Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Na so ne in yi takaitaccen tsokaci akan wani rahoto da ya fito yau, wanda yake nuna tsananin ta'azzarar rashin tsaro a arewacin Najeriya, daidai lokacin da 'yan siyasa ke ta ikirarin cewa suna nasara wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko kuma sulhu da su. Wannan rahoto a yau yau ɗin nan ya fito, kuma ya fito ne daga wata ma'aikata ko kamfani da ake kira SBM Intelligence, wadda kamfani ne na binciken tsaro wanda suke zaune a Lagos. Sun fidda rahoto cewa daga watan 7 na shekarar da ta gabata, wato 2024, zuwa watan 6 na shekarar da muke ciki 2025, ma'ana shekara ɗaya ko wata 12 da suka gabata kenan, kimanin 'yan Najeriya 4,722 'yan garkuwa suka kama suka yi garkuwa da su. Mutum 4,722. Kuma idan ka duba alƙaluman za ga sama da kashi 60 ɗin waɗanda aka ɗiba a arewa ta yamma aka ɗebe su. Kuma sama da kashi 80 ɗin jimillan mutum 4,722 nan da aka ɗiba a arewacin Najeriya aka ɗebe su. Za mu shiga lissafi dalla-dalla na jihohin. Amma 'yan uwa, ku ɗan tsaya ku ɗan yi tunani tsam. Yau ko kaji ne aka ɗebi guda 4,000, kai ko kiyashi ne aka tara guda 4,000 guri ɗaya, ai suna da yawa sosai. Bare ɗan adam mai rai, maza da mata, yara da manya, ba su jo ba su gani ba, musulmi da kirista, kawai aje ana ɗiban su kamar kiyashi. Kuma wannan rahoton yake sake tabbatar da matsayin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a matsayin helkwatar garkuwa da mutane na duniya. Mutum 4,700 fa a shekara ɗaya, a wata 12. Kuma an kashe sama da 700 a wannan lokacin a wurin kidnapping ɗin. Sannan masu ɗiban mutanen nan sun buƙaci wato kuɗin fansa kimanin biliyan 48. Biliyan 48 a shekara ɗaya suka nema kuɗin fansa. Aka yi ciniki da su, aka biya su biliyan 2 da miliyan 570. Biliyan 2 kenan, miliyan 2,570 aka biya su. Kaga kenan daga wannan kuɗin za ka gane cewa ba wani kasuwanci da ya kai kidnapping riba a Najeriya yanzu. Ba kamfanin da ya isa ya samu ribar biliyan 2 da miliyan 500 bai yi aikin tsaye ba, bai yi na zauna ba a Najeriya a yanzu, amma su kidnappers suna karɓa. Kuma ma rahoton yana nuna cewa wai saboda tashin farashi da tashin dala, su ma kidnappers sai suka ƙara farashinsu. Bari dai mu shiga wato rahoton dalla-dalla. Za mu ga cewa jihar da aka fi ɗiban mutane, bari ma in sa muku ga rahoton nan, wato ga wani ɓangare na rahoton kamar map ɗin da suka saka. Za a ga cewa wato a jihohin arewa ta yamman ma, jihar Zamfara ita tafi kowanne samun wato illata. Domin rahoton yana nuna cewa kimanin mutum 1,064 aka ɗiba a Zamfara. Daga Zamfara sai jihar Kaduna mai mutum 483. Daga nan kuma sai jihar Katsina mai mutum 435. Kaga kenan duka jihohi manya manya uku na sama jihohin arewa ta yammacin Najeriya ne. To daga nan kuma sai kuɗaɗen da aka karɓa. Domin kuɗaɗen da aka karɓa su ma suna nuna cewa mafi yawan matsalan nan a arewacin Najeriya ne. Amma babban abin mamaki shine kuɗin da 'yan Boko Haram suka karɓa na kidnapping ya fi wanda 'yan bindiga suka karɓa ma yawa. Ga wato zanen da su wannan kamfani suka yi suke nuna yawan kuɗaɗen. In muka kula za mu ga cewa jihar Borno kimanin miliyan 775 da dubu 200 'yan kidnapping suka karɓa a matsayin kuɗin fansa. Wannan 'yan Boko Haram ne suka karɓi kuɗin nan, miliyan 775. Sai jihar Kaduna inda aka karɓi miliyan 415. Daga nan kuma sai jiha irin su jihar Katsina da sauran jihohi, har da su jihar Delta, wannan har da jihohin kudu. Kai babban abin kunya ma, hatta a Abuja babban birnin tarayya an karɓi kimanin miliyan 100.
2,553 a matsayin kuɗin fansa a cikin Abuja ba. To ka gan Abuja ba a zauna lafiya ba, ina za a zauna lafiya? Kuma kuɗin nan kada ka raba ɗaya biyu shine zai ƙara ma ta'azzara matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Domin kuɗin nan da kidnappers ɗin nan suka karɓa ko suka kwata ko suka yi fashin su miliyan 2,570, za fa su yi amfani da su ne su sayi ƙarin makamai, za su yi amfani da su ne su sayi ƙwayoyi, za su yi amfani da su ne su sayi ƙarin babura, kuma za su ci gaba da amfani da su ne wajen abubuwa irin waɗannan waɗanda da su ne za su ci gaba da cin zarafin mutane, su ci gaba da ɗiban mutane yadda suka ga dama. Kuma haka na faruwa daidai lokacin da gwamnati take ta da'awar cewa wai tana cin ƙarfin matsalar, tana cewa tana nasara. Yau sai a ce an yi sulhu da 'yan bindiga sun ba da mutum kaza, gobe sai a yi sulhu da su a ce sun, amma in ka duba wato ƙididdigar za a ga wani ɗan kaɗan suke ɗiba daga ɓangaren abin da wato suka kama na mutane sai su ba wa gwamnati, sai gwamnati ta zo tana wa kanta tafi tana murna a Abuja, su kuma suna karɓan kuɗi a hannun mutane bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba. Kai hatta waɗanda aka karɓa a Abujan, na tabbata kun ga rahotannin da suke nuna cewa sai fa da suka riga suka biya kuɗin fansa, sai kuma 'yan bindigan suka ba da su ga gwamnati, ita kuma gwamnati sai take murnan cewa ta yi nasara kenan. To don Allah wace ƙasa ce za a ɗebi mutum 4,722 a cikin wata 12? Kai bari mu ga a kowane wata wai mutum nawa ake ɗiba ma kenan a wannan lissafin. A kowane wata in ka buga 4,722 so 12, za ga a kowane wata akalla ana ɗiban 'yan Najeriya 393. Kaga kenan a kullum in ka raba wata kwana 30 ana ɗiban 'yan Najeriya sama da 13 a matsayin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙasar da akwai gwamnati, akwai jami'an tsaro. Amma idan mutumin da wato ba wani idan mutumin da ya soki gwamnati ne, ya soki 'yan siyasa, to kai tsaye za a ga cewa an tura mutane sun kama shi ko ma sun wulaƙanta 'yan uwan shi da sauransu. Wannan rahoton yana nuna cewa hare-hare kawai da aka kai na garkuwa da mutane, hare-hare 997 aka kai a shekara ɗaya. A shekara ɗaya, wace irin ƙasa ce wannan? Kuma wato gwamnati ta gane cewa wannan matsala ta rashin tsaro, wannan matsala ta garkuwa da mutane ba za ta taɓa ƙarewa ba matuƙa mutanen nan za su ci gaba da ciniki. Kamar wanda ya buɗe shago ne, in dai zai yi ciniki ya samu riba, duk wata 12 yana samun biliyan 2.5 har da 'yan canji, to me yasa zai rufe shagon? Kuma gwamnati da take cewa za ta yi sulhu da su, in dai ba wannan kuɗin za ta ba su ba, wanda a kowane shekara ɗaya ke karɓan miliyan 2,500, miliyan 2,500, ta ina zai daina wannan abun in dai ba abin da ya fi wannan riba ka bashi ba? To in dai ba kuɗin gwamnatin za a kwashe a basu ba, saboda su 'yan gata ne a ce an yi sulhu da su ba, ta yaya za a magance matsalan nan? Babban hanyar magance matsalan nan shine a toshe hanyar kai wa waɗannan mutanen kuɗi. Ya zama kwata-kwata ba za a iya basu kuɗin ba ko ana so a basu, kuma ya zama an toshe hanyar kuɗin ma da yake gurinsu a hana su kashewa, tunda ai ba a daji suke kashe kuɗin ba, cikin gari dai suke zuwa su kashe kuɗaɗen. Sannan abu na biyu, a tunkare su da yaƙi, a kai musu yaƙi har gida, a hana su sakat. Sannan abu na uku, a toshe hanyoyin shigo da makamansu da ƙwayoyinsu, musamman waɗanda suke fitowa da shi daga ƙasashen waje. In ba a yi haka ba, gwamnati ba da gaske take ba, kuma yawan kuɗin da suke samu matsalar ci gaba da ta'azzara za ta yi. Arewacin Najeriya an aka yi wasa sai an rasa gurin da za a zauna in ba a yi da gaske an magance mutanen nan ba. Allah ya kiyaye.